أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد خير عباد الله أجمعين، وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن سلك سبيلهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo kyakkyawa su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya gwada mana zagaye wannan satin a daidai wannan lokaci a cikin wannan jalsa mai albarka wanda muka bayani akhlaqul Mustafa sallallahu alaihi wasallam a cikinta. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi muna muwafaqa. Muna cikin babi na huɗu a cikin wannan littafi na Ashifa'u mai albarka, wanda ke bayanin mu'jizojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mala ya kwashe babe 11 yana bayanin mu'jizar Alƙur'ani, saboda shine watan a azamul mu'jiza, mafi girman mu'jizojin da an ka ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fasali na 12 shine mun kai bayanin inshiqaqul qamari, ko tsagewar wata, wanda ya faru ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a Makka. To fasali na 13 shi kuma shine mun ka kare satin da ya gabata, qissatu nab'il ma'i min bayni asabihi sallallahu alaihi wasallama, wato labarin ɓuɓɓugowar ruwa tsakankanin huruttan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma akwai wanda bai shiga ba cikin ɗaukar da an kai ta audio, na ganin bai wuce shekara 4 zuwa 5 ba. Saboda haka za mu sa shi sannan mu shiga sabon fasali. Wa ani Sha'abi, an gan shi cikin qissatu nab'il ma'i min bayna asabihi sallallahu alaihi wasallam. To qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi, ya ce wa ani Sha'abi, an amso daga Sha'abi. Sha'abi shina cikin kibarut tabi'ina, kuma hadisin sa hadisi ne mursali. Don yanzu da abin nan da an ka cewa ani Sha'abi, zaka ji ɗaya direct ya kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba tare da sahabi tsakani ba. Dama shi ake ce ma hadisi mursali. War mursalus sahabiyu saqat, ko hadisi mursali wanda wato sahabi ya faɗi cikin isnadinsa. To dama shi hadisi mursali yana cikin hadisan da Imam Malik rahimahullah ke kafa hujja da su. To shi ma Alqadi Iyad rahimahullah yana kafa hujja da hadisi mursali. To saboda haka ya kawo wannan hadisin na shi Sha'abi al-Ashja'i al-Kufi rahimahullah. To Sha'abi ya ce utiyan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi idawati ma'in. An zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da gora ta ruwa. Idawa watan kamar gyaddama ce, amma da fata aka yinta ita idawa. In gane ko? An san gyaddama ko? To kamar gyaddama haka take, amma ta fata ce. Ta ko gyaddama mun san cewa ta ƙwarya ce ko? To ita idawa watan ta fata ce. Ina'un sagirun lil ma'i min jildin. To an zo ma Annabi da wannan wato abin nan, wannan idawat, wannan gyaddamar ta fata. Fi ba da asfarihi, ga sashen tahe-tahen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wakila an kace sahabbai kenan, ma ma'ana ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma'un gairuha. Suka ce manzon Allah, ba mu da wasu ruwa in ba ruwan da a cikin wannan gyaɗama ba. Fasa kaba hafi rakawatin. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zuba wato waɗannan ruwan na ita idawat Fi rakawatin, cikin koriyo. To sai mi? Wa wada'a asba'ahu, sai manzon Allah ya aza farcensa. Da ya zuba wannan ruwan ya juye su cikin koriyo, to sai ya sanya farcensa haka, kamar ya kafa farcensa wasaɗaha, tsakiyar koriyon. Wa gammasaha fil ma'i, ya noce wannan farcen nashi a cikin ruwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to a zo a ci gaba da ɗiba. Kun ga ita idawat a ƙarama ce, bakinta ƙarami ne. Saboda haka sai an ka juyo cikin koriyo, tunda shi koriyo kamar daro haka yake. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya farcensa. An gane ko? Da ya sa farce, sai ya ce mutane su zo su ci gaba da ɗiban ruwan. To sai mutane suka zo suna ɗiban ruwan, farcen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin waɗannan ruwan. An gane ko? Waja'ala nasu yaji'una wa yatawadda'una. Mutane sun kasance suna zuwa suna alwala, wa yaqumuna, suna tashi. To an ce kwatankwacin wato mutum 140 ne. Amma kada ku manta hadisin da ya gabata da an ka tambayi Jabir ibn Abdullahi, sanda sun kai alwala suna su 300 da wani abu, da waɗannan ruwan da sun kai to tsakanin hurtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce law kunna mi'ata alfin lakafana. Da an ka tambaye shi ku nawa kuke, ya ce wallahi in mun kai mu 100,000, wallahi ruwan nan sai ya ishe mu, tunda ruwan na mu'jiza ne. Saboda haka sai kowa ya samu. An gane ko? To shi na ce waja'ala nasu yaji'una wa yatawadda'una thumma yaqumun. Mutane sun ka kasance suna zuwa suna alwala suna tashi, sai da kowa ya yi alwala albarkacin wannan farcen na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya sanya a cikin waɗannan ruwa. Qala Tirmizi, Abu Isa ya ce, shi dai Imamu Ahlus Sunna al-mashhur sahibul Jami', ya ce wa fil babi an Imran ibn Husayn. To wa fil babi an Imran ibn Husayn, kwatankwacin wanga hadisin na nab'ul ma'i min bainal asabi, to ya taho a cikin wannan babi daga Imran ibn Husayn. Ma'ana Imran ibn Husayn ya yi irin wannan riwaya shi ma ta buguwar ruwa tsakanin hurtan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imran ibn Husayn shine mun ka ce kanat tusafihul mala'ika. Yana da matsayi cikin sahabban manzon Allah ƙwarai, shi na da maziya wanda Allah ya keɓe shi da ita. Mala'ikun Allah ke sabkowa suna musafaha da shi, suna komawa. To shi kansa Imran ibn Husayn ya yi irin wagga riwaya a cikin wannan babe na qissatu nab'il ma'i. Wa mislu hadha fi hadhihi al-mawadin. To sai mi? Wa mislu hadha fi hadhihi al-mawadin al-hablati wal jumu'il kasira. Irin wannan, wato irin wannan mu'jiza wadda an ka rawaito a cikin wannan kissa ta nab'ul ma'i min baina asabi'ihi sallallahu alaihi wasallam, to ta tabbata ga wurare na taron jama'a. Shi amma nan mawadin al-habla, wuraren da mutane ke haɗuwa. Ana cewa tahfilu suq. Ana son a ce kasuwa tana ci. Yaushe kasuwar Illela ke ci? Ya za a ce da Larabci? Ba a cewa mata ta'kulu. A sha, na'am, tahfilu, ba a cewa mata ta'kulu suq. Ta'kulu kai ba Larabci ba ne, ya zama Hausa kenan. Na'am. Na'am.
Ya ce aka ce kasuwa tana ci.
Da Larabci ba.
Larabci.
Lalle, sai a ce tahfilu suq. Daga habla ne na taro. In ma kace ta'kulu suq, Balarabe bai ko fahimta abin da haka ne. Dan zai ma ɗauke ka mahaukaci. Don al'akalu wanga ci wanda muke yi na baki. Hatta da ciwon ga na dabbobi, Laraba ba su ce mishi ta'akulu. Sai dai ta'alaf. Ta'alafu dabbatu. Daga alafu na tamna. To shi ma'anar mawadin alhabla, wuraren wato haɗuwar jama'a. Wal jumu'il kasira, da tarurruka masu yawa. Wato wannan bayani Ko kuma wannan kissa ta bubbugan ruwa tsakanin hortar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta faru wurare da dama inda mutane ke haɗuwa, kuma ba ƙaramin haɗuwa ba fa. La ta tadarraqu tuhumatu ko ila al-muhaddis bihi, ba a ko zaton mai ba da labarin wannan, zato ga mai ba da labarin wannan kissa ta nab'ul ma'i min bayni asabihi sallallahu alaihi wasallam, to zato bai ko tuguwa ba ko tuhuma, saboda abuna wanda yake waton sananne ya watsu. An gane ko? Duk wanda ya ba da labarin wannan abin, ko makarici ne, ba a tuhumarsa. Yanzu misali kamar gobarar da an kai kasuwa, babbar kasuwa, 90 nawa na an kai gobarar nan? 2006 ko? To kaga labari ne wanda ya watsu, kuma wanda ya ga wannan gobarar Allah ɗaya san ya kashi. To komi ƙarya mai ƙarya in ya ba da labarin cewa 2006 ko? 2 ga watan uku ran Alhamis cewa an yi gobara kasuwa, in shi an Musailamatul Kazzabi ba a ƙaryata shi. Don me? Don abin ya faru, wato kowa ya gani a kasarun nasu kuma an jiya. To shi an misalin da mallan ke kawowa, an gane ko? Yace tuhuma ba ta abu ga duk wanda ya ba da wanga labari, balle ha a ƙaryata shi, cewa ruwa sun bubbugo tsakanin wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, li'annahum kanu asra'a shay'in ila takdhibihi, don su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su an mahi gaugawan ƙaryata mai ƙarya. Lima jubilat alaihim nufusu min zalika, saboda abin da an ka halicci rayuwa a kansa na ƙaryata maƙaryaci. Ba sahabbai ba, ko kai kaji ana ƙarya ka tabbatar da abin nan ƙarya ce, to baka iya hankuri sai ka ƙaryata mai ƙaryar nan. To balle sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ayi ƙarya a jingina ta ga annabi kuma suna ji su ƙyale. To sai me? Wala annahum kanu mimman la yaskutu ala batil, saboda su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance waɗanda ba su shiu, ba su kawaici ala batil akan banna. Duk wani abu wanda an kai na kuskure ko na banna, to lalle za su yi magana, domin a sukutu ridan, kawaici yadda ne, to ba su kawaici ala batil. Saboda haka duk wanda ya ba da wanga labari, in dai har ba gaskiya ba ne, kai tsaye za su karyata shi. To ba a taɓa jin sahabi ya ƙaryata wanda ya ba da wanga labari ba, da sahabin shi ɗan uwan shi ne ko tabi'i ne. To sai me? Wa haula, waɗannan sahabban da mun ka faɗi gabrin sahabbai, to qadara wa hadha, sun rawaito wannan hadisin na bubbugan ruwa tsakanin hortan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa sha'uhu, sun watsa shi cikin duniya. Wa nasabu hudural jama'il gafir lahu, kuma sun nasabta, sun danganta halartar taron jama'a masu yawa lahu ga shi wannan nabul ma'i min bayna asabihi sallallahu alaihi wasallama. Wato mutanen da sun ka ga wannan mu'jiza ba su kidayuwa, ba su lisawa. Awo. Shi aka ce ma aljama'u ko aljam'u, ana cewa taro algafiru mai yawa, aljam'ul gafiru, taro mai tsananin yawa. Li'annahu waqa'a fi mahafil nas la yahsuna kasarata, don abin ya auku wurin taron mutanen da yawan su bai ko iya lisawa. To sai ne wala yunkir ahadun minan nas alaihim ma haddasu bihi anhu. An gane ko? Mutum guda cikin mutane bai musun abin da sun ka ba da labari ba. An gane ko? Walam yunkir ahadun minan nasi alaihim, ba a samu wani ɗaya cikin mutane ba wanda ya musanya masa ma haddasu bihi, abin da sun ka ba da labari anhum daga gare su sahabbai. Duk wani tabi'i wanda ya ce ya ji qissatu nab'il ma'i ga sahabi, to sahabi bai musanya wannan labarin na shi tabi'in ba.
An gane abin da mallan ka nufi? Walan yunkir ahadun minan nas alaihim ma haddasu bihi anhu.
Nasu ɗin sahabbai shi kuma.
Eh?
Nasu ɗin sahabbai shi.
Eh, su sahabbai duk wanda ya ba da labari ya ce gare su ya jiya wannan qissatu nab'il ma'i min baina asabihi sallallahu alaihi wasallam, to ma su ba su yi mushi musu su kare ta su ce a ni ka ba garin ka jiya ba, ni kan ba faɗa maka ba, ba a rawaito haka nan ba. Kai annahum fa'aluhu, sun ma aikata wannan abin na mu'jizat, wa shahaduhu, sun halartai, sun gan shi da idanuwa biyu na kawunansu. Abinda amana annahum fa'aluhu, kamar waɗanda annabi ke aikawa ce su ɗauko kaza, kamar can da an ga ce ya Jabir na da bijamaitar rakabi, Jabiru ka je ka ɗauko akushin ayarin mataha wanda suke cin abinci. To ya haka ɗauko akushi a zo da ita aiki ne, da inda ya ce ya zuba ruwa ya zuba, an gane ko? To shi na ce ba su musun annahum fa'aluhu, sun aikata wannan abin da annabi ya ce su yi domin wannan mu'jiza ta bayyana. Sannan wa shahadu, sun halartai, ma'ana sun halarci abin, sun gan shi da idanuwan kawunansu. To sai me? Fasara ka tasdiqi jami'ihim lahu, saboda haka wannan abin da an ka ambata ya zamo kamar gaskantawa dukkanin sahabbai gare shi, duk sahabban manzon Allah gaba ɗaya. Allah ko ɗaya san adadin su ko? An gane ko? To duk sun gaskantar da wannan mu'jiza ta qissatu nab'il ma'i min bayna asabihi sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine a ƙarshen wannan fasali wanda mun ka rago satin da ya gabata. Saboda haka sai a fasali na 14, shi ma wannan mu'jiza wanda ya kawo a cikin wannan fasali tana kama da wannan mu'jiza ta ɓuɓɓugar ruwa tsakanin horartar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan shi mallan ya ce faslun, wata nusana sa faslun rabi'u ashara, fasali na 14. Wa mimma yushbihu hadha min mu'jizatihi tabjirul ma'i bi barakatihi. To fa'ili ne, sai ce tabjirul ma'i, bugar ruwa, bi barakatihi, da albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wa mimma yushbihu hadha, shina cikin abin da ke kamanta wannan, min mu'jizatihi, na mu'jizojinsa. Ruwa sun bubbugo saboda albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shi ita kanta wannan mu'jiza to tana kama da waccan mu'jiza, dan bambancin su kaɗan ne kamar yadda za a jiya. Abinda at-tabjiru, bubbuga mai yawa wadda ga ta ana gani kuma ana jin sauti, shi at-tabjiru. Wannan kalmar ta zo cikin Alqur'ani. Allah subhanahu wata'ala yana cewa wa fajjarnal arda uyuna. Daga tabjiru ne, ma'ana al-ihraju. To sai wabti asihi ko wambi asihi, me yasa? Eh, wabti asihi, da zaburowar ruwan, ya zaburo da ƙarhi, bi masahi, saboda tabawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa da'watihi, da addu'arsa, saboda ya taɓa ruwan ko kuma yayi addu'a ya toha cikin ruwan. Wabti asihi, akwai wambi asihi, amma nan wabti asihi yasa duk dai ma'ana wahidu. Wambi asihi can kamar idhin ba'atha, idhin ba'atha ashqaha, lokacin da mahi shaƙiyancin, wanda abin nan shaƙiyancin rayuwa, wanda an mahi shaƙiyanci cikin su mutanen Annabi Salihu, sadda in ba'asa ya zabura ya kashe taguwa. To da ibtiasi da inbiasi duk ma'anarsa guda, zabura aka ne. To sai me? Mimma rawa Malikun fil Muwadda, daga abin da Imamu Malik rahimahullah ya rawaito a cikin Muwadda, kuma wannan hadisin Muslim ya rawaito shi fi sahihihi. Bayan abin nan shi Maliku ya zo da shi cikin Muwadda, to Muslim shi ma ya zo da shi. Illa dai wannan riwaya Muwadda ce za a faɗi. An Mu'azim da Jabal, an karɓo daga Mu'azim da Jabal radiyallahu anhu.
Fi qissati gazwati Tabuka, wato ga labarin nan na yaƙin Tabuka. Yaƙin Tabuka yaƙi ne sananne. Dama Tabuka wuri ne tsakanin Sham da Madina wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato yayi yaƙi. To ga wannan qissat shi Mu'adh ibn Jabal ya yi riwaya, ya ce wa annahum waradul aina, ko haƙiƙa su sun tuzga ma wata ƙorama, wa hiya tabussu bi shay'in min ma'in. Ga wata riwaya, wata nusha yana sa tabuddu, tabussu ko tabuddu, kullum bi ma'ana tana dan walƙawa, an gane ko? Ita wannan ƙoramar bi shay'in, da ɗan wani abu, min ma'in, na ruwa ‘yan kaɗan na, misal shiraki, kamar hancin takalmi. To haka wannan ƙoramar wato ruwan ta ka hitowa ƙililibu shaƙai kenan, kaɗan kaɗan. Gare fu min al'aini bi aidihim hatta ijtama'a fi shay'in, sai sun ka ɗora kwanhoto wato waɗannan ruwan da wannan ijiyar ƙoramar ke hissuwa da hannayensu, har sun ka tara ruwa cikin ɗan wani abu. To bayan sun tara ruwan ga, sun magasala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fihi wajhahu wa yadai, sai manzo Allah ya wanka huskarsa da hannayensa a cikin waɗannan ruwan. Kun ga albarka ko? Ba wa ɗiba su ya wanke hannaye da ƙafa, a huska ya aza saman wannan abin nan, wannan makan, ya ɗora wanka huskarsa, ruwan huskar, ruwan wankin huskar suna zuba cikin waɗannan ruwan. Sannan ya wanka hannuwansa, da hannunsa na dama da hannunsa na hagu. To sai me? Wa adahu, manzon Allah ya mai da ruwan nan fiha, cikin ƙoramat. Idan an ka ɗebo ruwan ga wani wuri an kasa, sai manzon Allah ya wanka huskarsa cikin ruwan da hannaye, sai ce a maida ruwan cikin ƙorama. An gane ko? Fajar rabbi ma'in kasiri, sai ƙorama ta ɗora ɓulɓula tana gudana da ruwa masu yawa. Sahabbai sun ga abin ban mamaki. Wastaqan nasu, mutane sun ka sha, wasa sun ka sha da dabbobinsu. An ji wannan ko? Kun ga ruwan sun samu ƙarin yawa saboda albarkar jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na huskarsa da ya wanka da hannayensa an ka zuba ciki. Kun ga bambanci na waccan mu'jiza ta abin nan na ulma'i, ita wannan bainal asabi, ita kuma wannan ruwan sun taba jikin annabi. Sosai ne. Qala fi hadith Ibn Ishaq, shi Mu'adh ibn Jabal ya ce ga hadisin Ibn Ishaq sahibu sirri, an gane ko? Yau Mu'adh ibn Jabal ya ce fan haraka min al-ma'i ma lahu hissan ka hissa sawa'iq, sai wato abin nan ruwa sun ka kece cikin wannan ƙoramar, malahu hissun ka hissun sawa'iq, abin da adda sauti kamar dai sautin abin nan tsawa, irin sautin da tsawa ke yi, to haka mun ka ji sautin ruwan nan, in ji Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhu. Sun maƙala, sai manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, yushiku ya Mu'adh in ɗalabika hayatun an tara ma hahuna kada mul ajnana. Manzo Allah ya ce yushiku, ya kusanta, ya Mu'adh, ya kai Mu'adh ibn Jabal, in ɗalabika hayatun, in Allah ya yawaita ma rayuwa, in rayuwarka ta yi tsawo, an tara ma hahuna kada mul ajnana, kaga abin da addan nan zuwa nan, annabi ya nuna hili mai yawa, ya ce da nan abin da ya kai can, in rayuwarka ta yi tsawo, to zai za ka ga ya cika da aljannoni, ma'ana watan gonaki da wadanmu, albarkacin fuskar gato da wanka da hannaye na an kamar su cikin wannan ƙoramat. Annabi ya ce lalle in rayuwarka ta yi tsawo, to sai haka duk wurin daga gaba ɗaya sun cika da abin nan, da gonaki da wadanmu. To an ce kuma lalle rayuwar Mu'adh da Jabalin ta yi tsawo, kuma lalle ya taho ya ga wurin nan ya cika da gonaki da wadanmu, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma Wato jannatin alfafa, kamar yadda annabi ya ce. Wannan yana cikin mugayyabatu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ruwa sun zaɓa ga ba an yi musu abin, an yi gaɗunan su.
Na'am.
Su gwada wadama. Annabi na shiga wannan.
Na'am. Nan Makka ko?
Nan Madina.
Ah, wannan Madina ko? Lalle hakika.
Lalle wurin nan ruwa na kamar su kece wurin su wuce.
Duk dai shi na barakatun nabi ne sallallahu alaihi wasallam, amma ba nan na ba, wanga wurin ba nan na ba. An gane ko? To mu ci gaba. Wa fi hadisil Bara'i ko ya zo cikin hadisin Bara'u ibn Azib wa Salama ibn al-Akwa'i da Salama ibn al-Akwa'i. Wannan hadisin na Bara'u ibn Azib yana cikin Sahihul Bukhari. An gane ko? Sannan wa hadisuhu atamma fi qissatil Hudaybiyah. Shi hadisin Salama ibn al-Akwa'i to ya zama cika don ya yi tsawo, wanda ya kawo kisa Hudaybiyah, wanda an kai sulhin Hudaybiyah. Yace wahum arba'a asharata mi'a ko wahum arba'u asharata mi'a, wato suna 113. Nawa 113? 114 ko? Arba'a asharata mi'a, 1400. Su 1400 ne sun kai amfani da waɗannan ruwa. Amma hada sun kai su 100,000 ko sama ga 100,000, to sai ruwan nan sun ishe su. Saboda me? Saboda ruwa ne na mu'jiza. Wa bi'ruha la tarwi 50 shatan ko? Wannan abin nan wato rijiyat ba ta kwadda ƙaramar bisa 50. Fanna zahanaha, to sai mun hakwalhe ta. An gane ko? Wallam nataruk fiha qadaratan, ba mu bar ɗigo ko guda ba. Wannan wata riwaya ce. Wannan wata rijiya ce wadda ake ce ma abin nan watan dakwara, wadda an ka gina amma ba a daure ba. To sai sun ka kwalhe ruwan nata don ba su da yawa. Yace ko ɗigo ba a bari ba. Faqa'ada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jabaha, sai manzon Allah ya zamna gehen ita wannan rijiyar. Qala al-Bara'u, sai Bara'u ibn Azib ya ce wa utiya bi dalwin minha, sai an ka zo da guga daga wannan rijiyar wanda ake ɗiban ruwa gare ta. Faffa saka wada'a, manzon Allah ya toho miyansa yayi addu'a, amma dai ba mu san abin da ya ce ba, amma mun ga ya karanta wani abu. Wa qala Salamatu, Salamatu ko Salamatu ya ce shi wanda rawaito ga hadisin, in ma da awa in ma ba saka fiha, ko dai yayi addu'a ko bai yi addu'a ba, ya dai toho miyan kawai. Dan su kan su miyan ko ba a karanta komai ba. An gane ko? Ko ba a karanta komai mutum da miyan ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallama, to sun yi ruwan Zamzama jama'a, sun yi ruwan abin da tafkin Alkausara. To shi na shi Salamatun da aka ya ce ko ya yi addu'a ko bai yi addu'a ba, miyan kawai ya tuha. Fajashat, sai dai an haga rijiya ta ɓuɓɓugo, ma'ana fara ma'uha tartafa famuha, sai da ta cika har baki sallallahu alaihi wasallama. Farawa anfusahum wa rikabahum, sun ku kadda kawunansu da raƙumansu. Ku duba ga irin ruwan da raƙumi ke sha, rizabuwar da aka raƙumi cikin ciki, wanda yana iya ajiye ruwan wata guda. To sai da raƙumansu gaba ɗaya sun ka sha sun haƙo shi bayan su sun sha. Mun gane ko? Sha ma'ana fa ja shatta bubbugu farawa anfusahum wa rikabahum. Wannan mu'jizar Dan Hudu ya kawo ta cikin daliyarsa, yana cewa rabdu jashat bi majjati Ahmad, watan dakwara ta bubbugo ita wannan abin nan gadan ban rijiyar, saboda tohin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, miyansu masu albarka ya tafi ɗan kaɗan nan, sai ga rijiya tana abin nan tana zaɓarɓaka, ruwan sun ka taso har gabaki. To sai me? To wa fi gairi hataini riwayatayn ko fi hadhihi alqissati, Min tariq Ibn Shihab fil Hudaybiyah fa ahraja sahman min kinanihi. To shi za a kama. Fa ahraja sahman min kinanihi, manzon Allah ya hidda wato kibiya min kinanihi daga kwarinsa, ya jawo kibiya. To fi gairi hadaina riwayatayn, ya zo ga waɗannan riwayoyin guda biyu na Mu'adh ibn Jabal da Salamatu ibn al-Akwa. An gane ko? Fi hadhihi al-qissa, ga wannan kissa, shi ko min tariq Ibn Shihab, daga hanyar Ibn Shihab az-Zuhri, fil Hudaybiyya, ga kissa Hudaybiyya. Saboda haka ga ita wannan hanyar ta Ibn Shihab az-Zuhri, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hidda kibiya cikin kwarinsa. Fa wadda fi qa'ri qalibin laysa fiha ma'un, sai ya sanya kibiyar a cikin zurfin wannan gadambon rijiyar wadda ba ta da ruwa. Farawan nasu ko mutane sun ka koshi, hatta darabu bi adanin, har sun ka sanya ma watan raƙumansu wurin durƙusa, har sun ka sabkar da raƙumansu. An gane ko? Saboda ruwan sun sha, sun sha, sun koshi, to an ka sabkar da raƙuma su ma domin su sha. Shi an ma'ana hatta darabu bi adanin, an san ma'adanar ibili ko wuraren gurhanin raƙuma. To haka raƙuma sun ha gurhana don mi? Don sun kasaratul ma'i, ruwan sun yi yawa, saboda haka suna isa har raƙuman nasu. To wannan hadisin dai Baihaqi ya rawaice shi shi ba. Ina ganin kila ne ya kamata mu tsaya saboda yanayin lokaci, sai mu tashi wa an Abi Qatada. Ina ganin ai yayi gaba nan ko. To alhamdulillahi rabbil alamin. Akwai tambayoyi? To bismillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Da malam, Allah ya saka da alkhairi. Abin da aka fi saba, Allah ta ba da lada, kuskuren da aka yi, Allah ya yafe.
Amin. To.
An ƙirƙiro makullai masu ‘ya'ya da kuma maɗarmin wanda ya san yadda makullai sun ɗaki na inda sai tura wasu mala kiwo domin ya karɓa. Sai tambayoyi. Mai tambaya ce, assalamu alaikum malam. Idan liman ya tashi ga raka'a ta ƙarshe, sai mai biya ya mata, sai masu biya suka maka tasbihi.
Raka'a ƙari ko?
Eh?
Raka'a ƙari ko?
Raka'a ta ƙarshe, ma'ana ta ƙari.
A'a, ba ta.
Eh, sallar ta cika sai ya ƙara raka'a ɗaya ko? To sai masu biya suka yi mata tasbihi bai dawo ba ma'ana. To shin mai biya ko waɗanda ka biya ya za su yi? Assalamu alaikum.
Yana tambaya in liman ya tashi ga raka'a ta ƙari, kamar sallah ta cika sai liman ya miƙe. To nan dama masu biyan liman suna da hukunci biyu. Kamar yadda an ka yi bayani, idan wanda ya san cewa lalle liman ƙari na ya yi, don bai ga inda sallah ta samu matsala ba, to shi an ce kai ya bi liman ya yi zama ne. In gane ku? Amma wanda hako kwanto ko zato yana ganin cewa to kila wata raka'a ya ban rukuni, saboda haka ya yi ilga'in wannan raka'a. Wagga da ya tashi zai kawo Zai kawo ta madadin waccan da ya ban rukuni.
Raka'a ta huɗu.
Ko ya tabbata, ko shakki yake yi, ko zanni yake yi, da an ga ce tabi a hoshe bi shi. An gane ko? Shi ko ga shi zaman shi tunda ya tabbatar da raka'a ƙari ce. Saboda haka in liman ya yi wannan raka'a ta ƙari ya dawo, ya yi ta ya sallama, to sai ya sallama. Don bai sallama aka hain liman ya sallama. Don duk wanda ya rige limamin sa sallama sallah, to batsalar salatu. Kuna ko da rabkanuwa ne. An san cewa sahawul mamumi ko ya hamiluhul imamu. Rabkanuwan mai biya liman ya ɗauke mai. To in ka rabkana ka sallama bai sallama ba, to shi kan batsalar salatuka. Dama wurare biyu na inda sallah mai abin da mamu ke ɓaci. Ko ka rige shi kabbara harama. Waɗanga da ka rige liman su duk, to batsalar salatuka. Sallar ka ta ɓaci. To saboda haka idan ya zamna Zai jira liman sai ya kawo waccan raka'a wadda ya ganin ƙari ce. Liman ya yi tahiyya ya sallama, sannan shi ma ya sallama. Mun gane ko? To idan ko shi da an ga ce ya zauna sai bi liman, shi ko wancan da kokwanton raka'a ga yana yiwa liman ya bat rukuni ga wata raka'a, shi yasa ta ce kawo ga madadin waccan, shi ko sai ya zauna, to gaba ɗaya sallarsa ta ɓaci. Babu sallah. Ina fata an gane ga bayanin ko?
Insha Allah. Insha Allah.
Wanda ya tabbatar da raka'a ƙari sai ya zauna. Wanda ka zaton ya bar rukuni ga wata raka'a zai kawo ga madadin wannan raka'a, to ya bi liman. Duk wanda ya saba cikin su, badalar salatu. Wallahu a'lam.
Sai tambaya ta biyu, mai tambaya ta biyu yana cewa assalamu alaikum malam. Idan mutum ya tarar da liman yana raka'a ta ƙarshe, ma'ana ga sallar subahin, sai ya kasance shi kuma bai raka'atul fajr ba, amma yana tsammanin idan ya raka'atul fajr zai iya samu raka'a guda tare da liman, shin ko ya samu tsaya shi raka'atul fajr, ma'ana sannan ya tashi bin liman, ma'ana zai samu wani abu daga ciki? Assalamu alaikum.
Wanda ya zo masallaci bai raka'a ta da alfajr ba, ya isko ana iqama, ba wai raka'a guda ya ganin zai samu ba, ko Fatiha za ta kuce mishi, lalle ba a yadda shi raka'a ta da alfajr ba. Mun gane ko? Kawai zai bi liman. In rana ta hito shi ranka, dama ita raka'a ta da alfajr tana da abin nan, waton afuwa na cewa wanda bai samu yin ta ba a yin subahin, in rana ta hito ya samu ya ranka. Saboda haka ko Fatiha kasan za ta kuce maka, to lalle ba ka yin rakata na alfajiri, tare za ka bi liman. In ma cikin masallaci ne ka yi haka nan, kama yi haram, don bai yiwa liman na sallah kai kuma kana sallah cikin masallaci, ba a haka nan. An gane ko? Saboda haka in cikin masallaci na ka tsaya kai rakata na alfajiri, ga liman na sallah, kai wa kana rakata na alfajiri, to ka aikata haram, ka samu zunubi. In kuma wajen masallaci ne ka tsaya kai rakata na alfajiri ka ce mishi, to ka yi makaruhu kuma ka yi hasara. Don duk wanda Fatihatul kitabi ta kuce masa tare da liman, to fa kada fatahu hayrun kasir, alheri mai yawa ya kuce masa. Wallahu a'lam. Ko wata tambaya?
Wannan mai tambaya ce, assalamu alaikum malam. Matahi ne ya bi muƙimi, ma'ana sallah. Shin ya yi raka'a biyu, shin za samu zai zauna ne sai ya cika sannan ya sallame, ko dai ya za shi? Assalamu alaikum. Musafiri.
To abin da dai an kaso, in mutum ya zama tahi ne, an gane ko? To shi ba da sallah ga muƙimi. In ya ba da sallah ga muƙimi wanda an zama na gida, kullum ala sunnati, kowane yana bisa ga sunnarsa. Shi matahi ya sallaci farillarsa raka'a biyu ko? In mai raka'a huɗu ce. In ya sallama, to shi muƙimi sai tashi ya kawo tumaya, haka an kasu. Amma in har musafiri matahi ya bi muƙimi, to wajibi ne gare shi ya cika sallah. An gane wadda kan? Saboda haka in kana mazaunin gida, in kana matahi ka bi mazaunin gida, to wajibi na ka bi shi a cika sallah. Ya kawo wannan rangwamen da an kai mana ƙasar, to ya faɗi. Wannan shine bayani a taƙaice. Wallahu a'lam. Na ganin kila lokaci ya aiko a ba tambayoyin na haka nan, saboda yanayin sanyi kuma ga lokaci ya yi. Saura minti guda ko? To ai addu'a tana canyawa. Na kasafi bi hadar qadar. Abinda mun kawai bisa ga sawaba, Allah ka ba mu ladarsa.
Amin.
Kuskure Allah ya gafarta mana.
Amin.
Allahumma salli ala
sayyidina
Muhammadin as-sabiq ila al-khalqi nuruhu wa rahmatun lil alamin zuhuruhu
عدد
من مضى ومن بقي
من خلقك ومن
سعيد منهم ومن شقي. صلاة تستغرق العد وتحيط بالحد.
صلاة لا غاية لها
ولا منتهى ولا انقضاء.
صلاة دائمة
بدوامك وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مثل ذلك.
الحمد لله. Alhamdulillah.